'Yan uwa musulmi, saboda su ne Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin wannan duniya. Menene Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya mu wannan duniya? Saboda wannan al'amura guda biyu: aiki da umarnin shi, sannan kuma da nisanta abin da baya so. ‘Yan kwanaki ne suka rage kaɗan, wanda muka gani ya dace a ce ‘yan uwa musulmi mun yi magana akan wannan sha'ani da Allah wanda zai watsa wannan al'amari ya zame mishi alheri, shine wannan biki da ake shirye-shirye da shi na kamawar shekara, biki na kamawar shekara ta Nasara, ta Bature. Wannan biki baya da asali a cikin addinin Musulunci, baya da tushe a cikin addinin Musulunci. Sannan wannan biki akwai abubuwan da suke sa musulmi bai kamata ba ma ya raɓe shi, bai kamata ba ya yi murna da shi, bai kamata ba ya sanya dukiyar shi kai, bal inda ake yin shi ma, in ka samu wata hanya wadda zaka bi ba za ka gani ba, ya yi maka alheri. Saboda jawo hankalin mutane da yawa wanda suka tasirantu da Turawa, mutanen da suka tasirantu da harshen Turanci. Hanyar da aka bi na sauya ma mutane addini shine hanyar koya ma mutane Turanci. Aka yi ƙoƙari aka sa musu Turanci cikin rai, sai suka so Turawa, sannan kuma suka ɗauki sifofi irin na Turawa. Wannan ita ce hanyar da aka yi amfani da ita. Wannan shi yasa ka ga a yanzu da yawa daga cikin mutane kana ƙoƙarin gwada mishi ga abin da Ubangijin shi yake so, shi kuma yana ƙoƙarin fassara maka abin da wani Bature ya faɗa, ko kuma shi abin da yake gani a ra'ayin shi. Ko kuma za ka gani mutumin nan al'adar shi ma wadda ta uwayen shi da kakannin shi bai sani ba, amma ya zo yana raya al'ada ta Turawa. Wadda zancen akan cewa addini bai bambanta ba kowa, a addini ya bambanta mutane. Allah ya bambanta mutane mugun bambantawa. Farko Allah ya ce akwai mummune na gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki ce: Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wannan mummune sun tai. Sai Allah ya kawo kafirai kuma: innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Sai Allah ya kawo kuma munafikai: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Aya kusan 10 sha wani abu wadda take bayani akan munafikai, wa'anda su la ilaha ula wa la ilaha ula, ba su wurin kafirai kuma ba su wurin mummunai. Kaga Allah ya bambanta mutane. To ka a same ka kai kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa la ilaha ula'i wa la ilaha ula muzabzabina baina zalik. Allah ya ce baka tare da mummunai kuma baka tare da kafirai, ko ina kana zuwa. Shi yasa manzo Allah yake cewa sharrin nas yawmal qiyamati, mafi sharrin mutane gobe kiyama shine zal wajhaini, mai fuska biyu. Ya'ti haula'i bi wajhin, ya zo ma wanga da wata fuska, kuma ya zo ma wanga da wata fuska. Da niyyar wai cewa al'amurra ne wanda sun ci karo da juna. Misali, wanda ya ce Allah uku ne da wanda ya ce Allah ɗaya ne, ta yaya ne hankalinsu za a gama su wuri guda? Ta yaya za su tafi? Wanda ya ce a zo a yi aiki da abin da Allah ya faɗa da manzon shi, ba ra'ayina ba, ba ra'ayinka, da wanda zai ɗauko ra'ayin wani ya ce a yi aiki da shi, wannan na wanda kake so a yi aiki da shi ba kowa yake son shi ba, kuma bai ma kowa komi ba, bai ba kowa ko dala ba. Kawai kawai ƙato ne haka ya ci abinci kawai.
Ya ɗan karanci abin da ya karanta ya rubuta. Ga wanda kuma shi ne ya yi duniya. Allah ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tazakkaru. Shi mai halitta a iya gama shi da wanda bai da halitta? Ba a gamawa, ba su haɗuwa. To ta yaya za a zo a ce a zo a yi magana irin wannan? Kenan kaga wannan abubuwan da mutane suke so su yi, abubuwa nan da ba yiwa a ce a kawo mutumin da yake shi ga abin da yake kira a kan shi, kuma ga abin da Allah yake so, kuma ya ci karo, kuma a ce wannan mutane kansu yayi su zauna wuri guda. A'a, dole musulmai su tsaya a musuluncin su, kuma kar su yarda su ɗauki wata sifa wadda ba ta irin musuluncinsu ba. Waɗanda suka zaɓi kafirci, wannan shiriwa ta Allah ce, in ya ga dama ya shirye su, in ya ga dama ya bar su akan kafircinsu. Amma babu wata hanya da ta ba da dama musulmi ya tafi tare da kafirai a cikin abubuwan da suke aikatawa na kafirci. Misali, wannan 31 kin da ake faɗa, wannan kowa riga ya sani kafirci ake yin ta sosai. Sa'idi ne wanda ake kafirci a ciki. Ana faɗin Isa ɗan Allah ne, ana yin abinci, ana yin barka da sallah, ana in mace ta zo ta aifu mini a bata cadeau, yara su ɗauki pétard su tada ma mutane hankali, ana ma mutane, ana ma Allah rashin kunya, ana roshe addinin Allah, musulunci ana mantawa da shi. Fara'ar da ake a wannan rana, wallahi wani ko Eid ko sallar azumi bai murna da shigowar watan azumi. Yanda mutum yake farin ciki da 31, baya murna da shigowa azumi. Bayan azumi kuma shine tsirarka. Yau aka ce azumi ya shigo, za ga da yawa ransa a ɓace yake, kowa ya sani. Amma aka ce maka yau ranar cewa Isa ɗan Allah ne, zaka gani ina kuke samari, duk sai sun fito. Kaga wannan abubuwa sarahatan walakantar da addini ne, walakanta. Kuma wannan shahid kai ka sani, yau aka ce wanga azumi za a kama, za kowa kasala. Me ka maka kasala? Kai da Allah ne zaka bauta ma, zaka samu kusanci ga Allah. Har nan da yake wannan da Allah ce mishi ta waje da Allah fidda shi ga can waje ga rashin ladabi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ya kamata musulmi duka ya gane addinin shi, ya kamata dukkan musulmi ya gane addinin shi. Ba a addini sai da tauhidi, sai da kaɗaita Allah, sai da tabbata akan gaskiya. Shi yasa muke jan hankalin kowa da kowa. Wallahi duk wanda ya kuskure ya tahi ya sa kanshi a cikin wannan abu, to mu dai Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya sani mun sauke abin da yake wajibi a kanmu. Mun faɗa tun sati 2 abin da yake zuwa, ba mu iya hana mutane, amma mutane su ma ba su iya haɗa mu mu faɗi kuskurensu. Ba mu iya hana mutane su aikata abin da suke so. Manzo Allah ya zo ya yi wa'azi, sun saba mishi. To mu su wane ne? Mu ba kowa ba ne. Amma dai faɗa za mu faɗa saboda gobe, kan gobe Allah ya kama mu da wannan abubuwa. Shi yasa muke kira akan cewa wannan abubuwa duka da ake yi, ƴan uwa musulmi, baya da alaƙa da addini, baya da alaƙa da addini. Musulmi ana mana dabara, ana mana wayo da mugayen malamai masu neman duniya, masu bin rayuwar duniya, masu san rai, sai su zo su riƙa kawo addinin ma ba su karance shi ba, addinin ma ba su karance shi ba. Za ka ga malami ana cewa babban malami, in yana karatu sai kai dariya, ko ba haka ba ne? Bai iya ka hadisi, sai dai ya kwatanta, ya ce ai annabi ya ce. Duk wanda ya kuskure ya ce annabi ya ce, ya karanta a shi, saboda magana da annabi ba ta kama da magana da sarkin garinku ko shugaban ƙasarku. Magana annabi sai ka karanta nassi, qala rasulu sallallahu alaihi wasallam kaza, aji. Ba haka ba kawai ka ce annabi ya ce, ba haka da. Dole sai ka karanta. In baka hardace ba, kakkai magana, ishiru kawai. Wannan shine, in baka hardace ba, kakkai magana. Da yawa muna gani abubuwa suna faruwa, ƴan uwa musulmi, wallahi a yi riko da addini. Ni'ima ce, ni'ima ce Allah ya maka musulmi. Yau Allah Maɗaukakin Sarki bai baka komi ba, komi bai baka ba, komi bai baka ba. Kawai ya yi ka ga kanan da idonka biyu da hancinka da ƙafafuwanka, ga kanan kana zuwa. Wallahi shi kaɗai.
Shi kadai ya isa ka sunkuya ma Allah. Shi kadai ya isa ka sunkuya ma Allah. Kadai ka je likita ka gani malam. Ba sai wai ka samu ka ci riba ba ko kai wane ne ko a'a, kawai a barka haka ma, ka a baka ko dala. Wallahi, ka tsaya a haka ma ka gani. Amma in baka yarda ba haka banga magana, to bari jarabawa ta zo maka ta rashin lahiya, ka ɗanɗana ka ji. Ka san da wai abin da Allah ya maka ba wasa ba ne. To kai yanzu har kana da wata ni'ima, har kana da wani ƙarfi da ƙoƙari da za ka bijire ma Allah, ka je kana sa wannan ni'imar da ya maka cikin saɓon Allah. A wannan duk foro ne da tarbiyoyi aka yi ta mana, wanda suke mara kyau, ba su da amfani. Kaga yanzu gashi ƙasashen namu Nijar, muna so mu ci gaba, muna so mu ci gaba. Shugabanni sun zo suna ƙoƙarin faɗa tun ƙarfinsu, su yi ƙoƙarin ci gabanmu ya zo, amma karatun Faransanci da horon Faransawa da abin da suka dasa a cikin zukatanmu yana ba shugabanni wahala. Ko sun kori wa'ancan, akwai munafukai wanda suka kwankwaɗi karatunsu a nan, zukatan cike suke da munahuci. To ka san ko aiki ne suka ɗauko ma kansu ba ƙarami ba. Yaƙan mutanen ga ya za, kuma zaka gansu suna sallah, Allahu akbar, su kuma munafukai ne. Akwai su da yawa. To ka san ko wannan shi ya hana gashi mu tai ko ina. Mu muke soka ma kanmu wuƙa da kanmu, saboda mun bar addini, mun bar al'ada, mun bar komi. An zo a makarantar ya na an sa mana wasu shirme a cikin kai wanda ba su da tushe, ba a san ba ma ina ne suke, ina kuma babu inda za a je. In kai ƙarshen ta irin wannan karatu, in baka samu aiki ba, kai baka yi tallar tebur ba, kai baka yi tallar Lipton ba, kai baka yi wanki da guga ba, kai baka iya, kai a tunaninka karatunka ya ce maka duk ka yi ƙarfin wannan abu, sai dai kawai kai dai, amma bai hana ka ba ƙarya, bai hana ka ba kawalci, bai hana ka ba sata, bai hana ka ba zaman banza, shan shayi, rena mutane, wannan bai hana. Amma duk abin da za ka yi ka ci gaba, wannan karatun da ka yi, takardar da suka baka ta yaudare ka. Haka za ka mutu ƙaton banza, karatu wannan ya ƙware ka. Amma in ka samu wanda bai yi shi ba, za ka same shi duk aikin da yake yi, duk aikin da ya samu yi yake, don me? Don ya kuɓutar da rayuwar shi, ya yi kabu-kabu, ya yi kwalhar gwalolo, ya kwashe shara, shekara 1, shekara 2 sai gan shi da mota. Kai kuma kana nan sai karan fase, sai guga kawai. Ba haka nan ne ko ba haka ba ne? Haka nan ne. Wannan shine illar ga ta nan, shugabanni suna kokowa kore wannan Faransancin, suna so su tare talakawa, amma matsalar da aka samu shekara 60 ta karantarwa da aka yi, wannan ita ce take yawo cikinmu, har abun masu da kansu abun yana ba su tsoro. Gashi yaran mu duk wanda zaka zo ka zauna kai magana akan wani abu, gani zai kawai kai kaza da kaza, ana fassara ka kamar kai fitinanne ne ko kaza. Lala, in kana so ka nemi yaro wanda ya lakwal da wanda bai lakwal ba, yaro wanda ya makaranta gidanka, ka ga bambancin rayuwarsu, tunaninsu, wane ne zai maida ka uba cikinsu? Ka gani kallon da diyarka wadda ta yi ilimi, ta tai university ta dawo, duk in kai magana ta take, "Baba n'est pas civilisé, baba bai waye ba, wannan duniyar da ce." Amma wanda bai wannan abu bai iya cima baban shi haka nan, ya san baba shi ya kawo ni, baba shi ya mini kaza. Haka ne, duk wannan abubuwa ne, aiki ne muke cikin shi ja, sannan ba mu da waɗanda za su yi aikin. In ka koma ɓangaren malamai, da yawa sun bi duniya, rayuwa ce suke so. In ka koma ɓangaren masu jagorancin mu, su ma da yawa sun bi duniya. Mu ma talakawa, mu da kanmu za mu ba da addinin mu amshi mi? Mu amshi duniya. To a rayuwa a cikin irin wanga zamani sai dai kai haƙuri kawai. Allah dai shirye mu, Allah kare mu.